Kamar yadda muka yi muku alkawari, za mu ci gaba da bibiyar wannan labari domin mu gano gaskiyar lamari. A ci gaba da bibiyar wannan labari na bidiyon tsiraici na Maryam Booth da ya fita. A karon farko tun bayan faruwar wannan al'amari, jarumar fina-finan Hausa Maryam Booth ta magantu, inda ta yi wani dogon rubutu a shafinta na Instagram. Jarumar ta yi rubutun ne da harshen Turanci, inda za mu fassara muku domin jin abin da ta faɗa a cikin wannan doguwar wasiƙa tata. Ga dai abin da jaruma Maryam Booth take faɗa a cikin wannan dogon rubutu. Ina da masaniya game da bidiyon da ake yaɗawa a intanet, wanda kuma kawo yanzu dubunnan mutane ne suka kalli wannan faifan bidiyo. Na so na ci gaba da yin shiru har sai jami'an tsaro sun kammala aikinsu. To amma jawabin da Ibrahim Ahmad Rufa'i ya yi, wanda aka fi sani da Diesel, ya sa ba ni da zaɓi sai na dakatar da shirin da na yi. A matsayina na mace kuma jaruma sananniya, ba zan taɓa barin wannan al'amari ya tafi haka kawai sasakai ba. Game da ɗaukan wannan faifan bidiyo, ina so na tabbatar da cewa shi dai wannan mutum mai suna Diesel ya sha yi min barazana kan cewa zai saki wannan faifan bidiyo idan har ban ba shi kuɗi ba. A matsayina na mace kuma sananniya, na yi iyakacin bakin ƙoƙarina domin hana wannan faifan bidiyo fita, amma sai da faifan bidiyon wanda ya kasance ya shekara 3 ya fita. A yanayi irin wannan, dole ne na yi taka tsantsan wajen yin magana. Amma da gaske ne Diesel tsohon saurayina shi ne ya yi min wannan bidiyo ba tare da na sani ba, a lokacin da nake canza kaya. Kuma ina tattaunawa da waɗanda ya kamata mu tattauna domin bin kadin haƙƙina game da wanda suka saki wannan faifan bidiyo. Na gode ‘yan uwana, abokaina da masoyana bisa ƙarfafawarku a gare ni a wannan mawuyacin lokaci. Na gode, na gode, taku Maryam Booth. Ta dama idan ba ku manta ba, a jiya Nafisa Abdullahi ta faɗa a shafinta na Twitter inda take cewa sun san waye yake da alhakin yaɗa wannan bidiyo. Jim kaɗan bayan Maryam Booth ɗin ta saka wannan rubutu a shafinta na Instagram, sai gashi ita ma jaruma Nafisat Abdullahi, wato ƙawar tata, ta sake jan wannan rubutu inda ta kai shi shafinta na Twitter. To Allah dai ya kiyaye, kuma Allah shiga tsakanin nagari da mugu. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.